Allah ya tsine muku albarka.
Amin, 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 amin.
Wallahi Allah ya tsine muku albarka a taƙaice.
Ai yanzu mijin nata bai zo ba.
Ga wani menene? Menene ne mijin? Ni ne mijinta. Ni ne mijinta. Menene? Kawai dai ba wata mata a kawo ta gurin ku. Eh? Ni ban gaji zuwa asibiti ba.
Yawwa.
Rabona da asibiti tun zamanin Shagari.
Haka aka yi.
Tun 77.
Wallahi haka aka yi.
Lokacin da Shagari ya zo ya buɗe asibitin ƙauyen mu.
Kwarai.
Tun daga lokacin. Haka kurin a kawo mata ta wani ƙato ita rinta mata hannu banza a wabi.
Ah to.
Shago.
Malam, wannan wace irin magana kake? In ba a kawo ta asibiti ba yanzu yaushe za a kawo ta? Ka riga ka gama cutar da yarinya yanzu haka ba.
Uwata ce ke sai in kwakwara miki ashar. Wallahi sai in kwakwara miki ashar yanzu yanzu nan.
Kwarai ko iya magana ko.
Uwata.
Salamu alaikum. Malam mutum.
Saboda ke ce Allah uwata.
Kai malam lafiya. To.
Nura Allah ya yi maka.
Amin. Amin ya Allah.
Duk wannan munafincin wallahi tallahi naka ne. Kai da kai aka kwaso yarinyar nan aka kawo ta, Allah ya tsine ma Nura.
Amin shine gaba gaba.
Wallahi tallahi.
Salamu alaikum.
Jama'a. Malam, ashe an karasu, ashe an karasu.
Wallahi an karaso.
Yawa. Yaya a kiɗa mana ki tun safe, tun jiya in samu in sa dan wani abu a bakina, abin ya ƙi yarinya har yanzu ba ta sauka ba wallahi tallahi.
Kwantar da hankalinka, ga wannan rubutu ne.
To madalla.
Wannan rubutu ne, a je a bata, in Allah yadda za ta sauka lafiya.
To masha Allah.
Riƙe da kyau.
Eh, da riƙe da kyau. Madalla.
Allah ya raba lafiya.
Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya karɓa.
Raba lafiya.
A gaishe da malam din. Madalla. A'a.
Wai wace irin naƙuda ce ake tun jiya ake abu ɗaya har yanzu?
Mu da ma ta mutu wallahi mu huta.
Ta mutu fa kika ce?
A da duk jikokin gidan nan ba wanda ake so kamar mu, amma tun da ya auri tsinanniyar matan nan ta hana mu sakewa.
Salamu alaikum. Ina hajiya. Salamu alaikum. Ina hajiya ne? Yaya ta sauka?
A'a, bata sauka ba.
Har yanzu?
Har yanzu naƙuda take.
To ba matsala insha Allah. Daga gurin sa da nake mai rubutu yake a bata wannan.
Rubutu kumawa?
Ne dai haba karɓar mana ki kai mata. Ko ke ma haihuwa ba ta kwanta miki ba ne? Ha? Haba hajiya. Kina duka mata sai dai ki ji kuɗin ta fito da shi. Ha? Hajiya. Kina ɗiɗɗika mata za ki ga burtsil ta sako yaron. A'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa. Yaya ta sauka ko?
Allah ba ta sauka ba har yanzu da.
Amma ina ɗaki na ji kukan jariri.
A'a, ina jin nan makwabta ne da yake tare suka fara naƙuda da ita.
To. Allah ya raba lafiya.
Amin ya Allah.
To, ni ko toka za a jiƙa mata ne?
Ni ana iya jiƙa mata magani.
Yawwa.
Ko Allah zai sa a dace.
Eh, sai bari a samu. Bari a je gurin Sabi mai nama a ne a samo toka.
Dan Allah ku taimaka ku kira min inna ta, mutuwa
Wai meye haka kin cika raki? Kar ki zama raguwa mana.
Wai duka yaushe ma kika fara naƙuda? Duka fa jiya ne. Mata har kwana 2 suna yi suna naƙuda ko? Ha? Sannu.
Dan Allah ku taimaka. Kira mani mama ta, kila mutuwa zan yi, don Allah.
Sha magani, sha magani.
Sai ku taimaka ku kai na asibiti na Allah.
To me ya daɗin haihuwa a asibiti? Wani ƙaton gardi ya anshi haihuwarki. Anshi nan wurin sha. In Allah ya yarda yanzu zaki sa.
Abu.
Yaya.
Shin ta haihu?
Yaya, bata haihu ba yaya, Murjanatu na shan wahala yaya. Tun muna ganin gazawarta yanzu har mun ga dai tana da ƙoƙari yarinyar nan. Har yanzu bata haihu ba.
Ni ban ga amfanin wannan ruɗewar taki ba wallahi. Sabon abu ne da an samu jinkirin haihuwa, shi tarihi maimaita kanshi yake yi. Kar ki manta uwarta ma kwana 2 tana naƙuda sannan ta haife ta.
Dama ba dole ki faɗi haka ba. Hinda kin san ba aiki bace ba. Tunda ta fara naƙuda ko sannu biki aiko mata ba.
To ba zan aiko ba ɗin. Mata sannu ai ba shi zai sa ta haihu ba. Ba dole ba yarinya hankalinta ya tashi ba, kun sa ta a gaba kuna wani kiɗimewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu Murjanatu bata haihu ba kenan.
Nura, to tunda Allah ya sa ka shigo, i sauri kai maza ka je wurin Lamma mai bori. Kila akwai wani taimako da zai iya badawa wanda za a zo a kawo ma yarinyar nan a samu haihuwar nan.
To baba.
Idan ana yi maza, yi maza.
Nura.
Na'am ina.
Ka tsaya ko kunu ka sha.
Wallahi inna ba zan iya sha ba. Don ko da na je gonan ma babu wani aikin da na iya yi, wallahi zama kawai ne, hankali na yana wurin Murjanatu. Bari in je in dawo.
Sauri.
To.
Kai. Yan iska mara mutunci. Ina kace kai? Yan iska mara mutunci. Ye? Sha sha sha. Ah! Yarinya na kan gwiwa tun kwana da kwanaki, amma kuma shikenan ku zauna kuna langa. Ah! To kowa ya zo tafi gidan ubansa. Ai iyayen ku na haifa ba ku ba. Tsinannu. Ku zo, ku zo. Ku zo. Sai ka ce ƴaƴan fata. Wayannan yara mana.
Me suka yi?
Yanzu saboda girman Allah hajiya, saboda baki da imani, yarinyar nan Murja tun yau da kwana da kwanaki tana kan gwiwa tana naƙuda, amma ki bar yara su zo suna ragada da a gurin nan, suna tsalle, suna wasa.
Sun je sun yi, in ba su yi wasa ba gidan kakansu, ka gaya ma inda za su je su yi. Murjanatu kan tawaro naƙuda ko kan tawaro naƙuda. Dole su yi wasa su sakata su balaga cikin gidan kakansu. Dole su yi abin da suke so.
Alhamdulillah, amma da kin san ba suna haifa ba, iyayensu na haifa ko? To kowa ya zo ya tattara ya tafi gidan ubansa.
Ba inda za su, ba inda za su.
Bakin kishi ki shi zai kashe ki. Muguwa. Mara imani. Yawa. Yaya, mace ko namiji?
Bata haihu ba.
Qadiran wa maridan wa alaman wa hayya. Ya?
Tana dai kan gwiwa har yanzu.
To.
Yanzu gida zan je wurin malam in gani a samu wani taimakon a kamata.
To. To.
To shikenan. Je ki. Ya hanzari.
To, ga wannan.
To.
A je a kai mata ku gwada. Kin san yanayin jinkirin kowace mace da yadda naƙuda take zuwa mata. Wata ta zo mata da sauƙi, wata kuma da wahala. Amma insha Allah a je a jarraba wannan. Insha Allah za su ka lafiya.
To malam, amma yarinyar nan tana cikin mawuyacin hali. Sai an taimaka mata sosai da Allah.
Ya za a yi? Kowace da yadda naƙuda ta take zuwa mata, wata da sauƙi, wata kuma da wahala. Yawwa, saboda haka a je a gwada wannan a bata ta sha. Allah ya taimaka.
Amin.
To ki zo ki je ki kai.
Bari in je to in shirya yau.
Ku yi banza ku ƙyale shi. Ina ruwan ɗan kallo da gajiya? Ina ruwan makaho da duba madubi? Ba abin da ya sha maku kai. Ku rabu da shi, da ta haihu da kada Allah ya sa ta haihu duk ɗaya, ba abin da ya dame mu. Ku yi ta harkar shi.
Wadan ya shigo cikin gida ya tadda ni ina shara. Ina yin waƙa ta, wai kawai ya hauni da faɗa. Wai in daina yin waƙa gida ba lafiya.
To, ni fa idan abin ya ishe ni gida zan koma.
Babu inda za ku, ku rabu da shi, ina ruwanmu da ita? Ba abin da ya sha mu kai da ita. Ko ta haihu ko Allah sa ta haihu, mu duk ɗaya, ba inda za ku, kuna nan. Ku rabu da shi, ku zaman ku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
To.
Ga magani, baba ya aike ni gidan sarkin bori na karɓo.
Eh.
Sarkin bori ya ce a jiƙa, idan ya jiƙu sai a bata sai ta sha.
To. To ni ma da ɗazuna an so wani tofi wurin mai gidana. An ba ta ta sha, amma kuma har yanzu dai Allah ya sa aka dace.
Ai dai mu gani in tusa na hura wuta.
To sai na samo wani hatimi gashi nan. Za a rubuta kafa huɗu.
To.
Shine nake neman.
A to kawo sai in je in rubuta mana.
To lahiya.
Eh, bari in je in rubuta sai in kawo.
To.
Sai a bata.
To Allah.
Amma da sauƙi dai.
A da sauƙi. Da sauƙi.
Ai dai mu gani in tusa na hura wuta. Allah bai barin mutum ba aiki.
Nura, ka ajiye wannan rubutun, ka yi min, ka je ka ebo min ganyen zogale zani dambu.
To ina, amma da Allah bari dan karasa rubutun nan sai na wanke na je na kai a baiwa Murjanatu ta sha, daga nan sai na je na ɗeba maki.
Sai ka gama abin da kake saboda ta hini muhimmanci.
Ko kaɗan inna, kawai dai tana cikin wani hali ne wanda ya kamata a taimaka mata. Tun jiya fa take naƙuda fa.
Ina ruwana, ko sati take yi tana naƙuda, ina abin da ya dame ni. Za ka tafi ko sai na ci maka mutunci.
Shikenan inna, bari in je.
To wallahi kaji abin da ya faru.
La ilaha illallah.
Wallahi na annabi kaji abin da ya faru.
Ai ni ba ni da labari. San ba ni da ina da labari da tuni magana ta wuce ta zama tarihi.
Ai abin da yarinya malam abinci in ci shi ya kwanta min abin na manta lokacin.
Allahu akbar. Ai ba abin da zai yanke wannan al'amarin, ina gaya ma. Akwai wata bokanya a nan gindin tsamiya.
Madalla.
Jikar Baba Wuro.
Madalla.
Yar gidan Alazarma.
Madalla.
Ai in aka je wajen ta in dai maganar haihuwa ce. Bokanya ce, in gaya ma mai gani har hanji.
Madalla.
Magana ta ƙare.
Masha Allah.
Magana ta ƙare.
Allah maka
Ai da ka je nan hanyar tsamiya. Dan daidai bakin kawo bakin lambu. A nan in ka same ta magana ta ƙare. Tana nan a gindin tsamiyar a
Na ji dai kwarin tsamiya, na san gurin.
Ai na gaya ma shi kenan fa bakin magana.
Yanzu nan zan tashi in je in aiki Lado ko zai je insha Allah.
Abin da za a yi kenan. Yawa, abin da za a yi kenan.
Amma yarinyar nan muna shan wahala.
Ban da labari ai.
Kaga ta sha tsamiya. Kaga ta sha darbejiya ya fi buta shida. Kaga an jika mata toka. Gidan tururuwa kuwa, ƙasar gidan tururuwa. Ta sha ita ma ba iyaka.
Ayya.
Amma abin har yanzu shu.
Ai kai ba haihuwa ba, duk abin da ka je wajen ta ita magana ta ƙare.
An gama.
A?
Allah maka albarka.
Ai tashi za ka yi.
Na gode wallahi.
Tashi za tashi.
Na gode. Yawwa.
Ne ai duk ka ba ka jijjige min abincin da
Ba komai, sai Allah ya kai mu. Na gode. Yanzu da zan je insha Allah shi gurin yaron Allah ya.
Yawa, to sai ka dawo.
Madalla.
Wallahi da abin da na ciwo a gida jijjige min. Ba da uba ya ce ka karo da wutar lantarki.
Yawa. Ina kai Lado? Lado!
Alhajin Allah.
Zo.
Yawa, ga ni alhajin Allah.
Yawa. Game da naƙudar baiwa Allah nan. Murja. Ni kuwa ai ka san kwarin tsamiya ko?
Eh, na san kwarin tsamiya.
To maza je ka, akwai wata boka dab da kasuwar garin. Idan ka je ka tambaya, ba wai ɓoyayya ba ce, da ka je ka ce ni ne na turo ka, za ta baka wani taimako, ka kawo maza maza a bata ta yi amfani da shi.
Yanzu ko sai gobe?
Yanzu yanzu nan mana.
To Alhaji, gaskiya akwai matsala. Wato wannan hanya, maganar Allah, ba ta da kyau. Akwai 'yan fashi a cikinta. Ni kuma alhajin Allah ka sani akwai tsoro kamar farar kura. Karin je 'yan fashi su falfe suna.
Zaman ka nake ko kai ne kake zamana?
A ni nake zaman ka, alhajin Allah. Eh, ƙwarai kuwa.
Yo, haka ake yi shikenan kawai dan yarinya ba ta da lahiya tana naƙuda kan ta faru naƙuda. Duk sai ka buka wani ruɗe ka rikice, haka ake yi.
Yanzu hajiya, har idan ku zai hango wata matsala wacce tafi wacce yarinyar nan take akai.
Naƙudan Murja ka sani, ni kuma naƙudan yarana na sani. Saboda ni ma rayuwar yarana ita na damu da ita, ni ban damu da wata naƙudan Murja ba.
Ni kuma a yanzu matsalar Murja ita ce a gabana.
To ba ka ji da ita ba Alhaji, mu ina ruwan mu.
Za ka tashi ka tafi ko sai na Tsine maka.
Ba inda za a.
Kin ga hajiya, idan ina faɗe kina faɗe, kin san ba ni da kyau. Wallahi tallahi kin sani.
To ni ina ruwana da rashin kyanka. Ni ka ga ma rashin kyau.
Shikin.
Kai kai. Nura. Nura. Ina za ka cikin sallar daren nan? Hake tana kamar wani munafiki ɗaukar takalma, ina za ka?
Babu, wallahi na kasa bacci ne, so nake in je in duba halin da Murjanatu take ciki.
Ashe kai shashasha ne. Eh? Nura, ina ruwanka da harkan mata? Ha? Zuwan kami zai ƙara mata.
Babu, Murjanatu tana cikin hali, ya kamata a tausaya mata, tana buƙatar addu'a. Kaga halin da take ciki kuwa?
Shin Nura, shiga kai ɗakin ka gani?
A'a, ba shiga ne ba, dama Goggo Abu ce take bani labari.
Ka ji ko? Labarin kanzan kurege. Tarido ta kakkawo muku maganar da bata cancanta ba, ta mata ta gaya muku dudan ku ya ɓaci, hankalin ku ya tashi. To Nura, ba inda za ka. Koma ɗaki. Cikin salamanin dare haka. Ka ja mani.
Baba, ya kamata in je in duba halin da take ciki.
Shin ba ni ke ba magana ba? Na saba maka yanzu nan. Nura, kana da hankali.
Gogo, har yanzu Murja bata sauka ba kenan?
Wallahi bata haihu ba har yanzu, tana nan duk ta wahala ta galabaita har ta hita hayyacinta.
Gogo, ni ina ganin ɗaukar ta kamata a yi a kai ta asibiti. Tunda dai duk magungunan nan na gida dai mun yi mun yi shiru.
Ka taɓa ganin mun ɗauki duk irin zuri'a mu mun kai ta asibiti? Kamar yadda kowace mace take haihuwa a garin nan a gida, to ita ma in Allah yarda haka nan za ta haihu. Ai a kai ta asibitin ma zai zame mamu abin gori a garin nan.
Gogo, haihuwa fa a gida ba addini ba ne fa, al'ada ce fa. Ina ganin babu wani aibu da mun ɗauke ta mun je mun kai ta asibiti.
Kai ne kake ganin shi ba aibu ba, mu a wurinmu aibu ne. Ka kai mace asibiti wani ƙaton gardi ya anshi haihuwarta.
Shikenan.
Allah ya sauke ta lafiya. Ni dama yanayin da take ciki ne take bani tausayi, shi ya sanya nake tausaya mata. Ina faɗa maka, ni fa babu wanda ya goyi bayana akan a kai ta asibiti. Sai ma dai haushi na kawai da
Ai laifin ka ne. Bari in gaya maka. A ƙauyen nan ba sa kai matansu asibiti. Matan da suka mutu sanadin haka suna da yawa a ƙauyen nan. Ba kai wasa ba, ƙanwaka ce ta gaba. In gaya ma gaskiya.
Kyau. Ai ko gaskiya ba zan juri ganin Murja a cikin wannan halin ba, saboda ina matuƙar tausaya mata. Wallahi ba zan iya jure ganin ta a cikin halin nan ba.
Ga shawara, dai kana so ƙanwarka ta rayu, akwai wata mata mai allura can garin Ɗandume. In ka je ka ɗauko ta, na tabbatar in kuka zo wallahi za ta taimake ka.
To kuma kana ganin idan na yi hakan na je na taho da ita su za su yarda ta duba Murja kuwa?
Kai mahaukacin ina ne da za ka gaya musu za ka kawo mai allura? Ai sai dai su ganka kawai da ita. A'a, kai ba ka da wayo.
An gama, an gama. Ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, bari in je in dawo.
Zo, zo, zo. Kuɗin mai na wancan satin.
A to ka bari in dawo mana. Haba, kai ya kake haka?
Sannu malam.
Yawa sannu.
Yaran ne suka shiga suka ce ana sallama da ni, ko lafiya?
Eh, ni na aika ina son ganin ki.
To, lafiya ko?
Daga ƙauyen Masassaƙa nake. Wata ƙanwata ce ba ta da lafiya tun daren shekaran jiya take ta fama da naƙuda, kuma an ƙi a kai ta asibiti. Shine na zo da Allah ki taimaka mana mu je ki duba ta.
Ayya, ka yi haƙuri. Dan ban kwana gida ba. Daga wani gida nake, wata mata ce ke ta naƙuda ita ma. Wurinta na kwana amma yanzu na dawo zan huta ne, ka yi haƙuri don Allah ka nemi wata.
Wata ina? Dan Allah ki taimaka mana. Wannan fa haihuwar fara ce za ta yi fa, kuma tana cikin matsanancin hali, dan Allah ki taimaka mana. Ki daure ki taimaka ki zo mu je ki duba ta, ki ga ko za ki iya wani abu dan Allah.
Shikenan. Ka bari yanzu mijina baya gida. Amma zan shiga gida zan kira shi waya sai in zo mai.
To na gode, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Na gode, na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Goggo, wannan malamar asibiti ce. Na je garin Dandume ne na ɗauko wannan ma'aikaciyar asibitin don ta taimaka wa Murjanatu ta haihu.
Wa ya sa ka je? Eh? Shishigi ko katsalanda? Abin da duk dama bata baka shi ba, hagu ba za ta baka shi ba. Akwai wani aikin da za ta yi wannan wanda mu ba za mu iya yin shi ba.
Haba baiwar Allah. Kuna cutar mai naƙudan nan. Ya za a yi a ce mace tana cikin ɗaki tana naƙuda ku ce ba za a kai ta asibiti ba? Me ya aibin asibiti? A tunanina hadisi ko Ƙur'ani ba inda aka haramta a ɗauki mace a kai ta asibiti a duba ta.
Oh, aibin haihuwa kike so ki je a asibiti ko? To wani ƙaton banza ne zai anshi haihuwarta ba mace ba.
Haba baba, lalura na sawa a yau mutum uzuri. Sannan yanzu da kike tunanin maza ne za su karɓi haihuwa, ni nan kaina ungozoma ce ina karɓar haihuwan mata ne ƴan uwana. Ba lalle ba ne sai namiji ya karɓa. Ku kuna ganin kamar idan malaman asibiti sun zo sun karɓi haihuwa kamar gazawa ce, amma gaskiya idan aka bar ta a haka in ta mutu haƙƙinta a kanku yake.
To, shikenan. Shiga ki jarraba ki gani.
Shikenan gwaggo, ni zan jira daga waje.
Gaskiya irin wannan ganganci ne. A bar mace tana naƙuda irin mai tsawo irin haka ganganci ne. Irin wannan fa shi ke ja a rasa abin da ke cikin Ko kuma a rasa su baki ɗaya. Idan mace za ta haihu, kan yaro ke fara fitowa, to idan ya zo ya tare wurin fitsarinta, nan gurin bladder ɗinta, to nan gurin za a samu matsala ne. Yanzu haka fitsari ya taru a maranta, don haka sai an sau roban fitsari an saka mata.
Na shiga uku. To yanzu ya za mu yi?
Yanzu zan fita waje, zan wa ɗan uwanta bayani, sai ya je asibitin, sai ya je cikin gari ya karɓo, sai ya kawo, sai a saka mata.
To.
Ka siyar da mashin ɗinka fa kace, me yasa kake abu babu shawara?
Gogo, rayuwar Murjanatu ta fiye mana duk abin da na mallaka a duniya. Kuma abin da nake so da ke shine kada mu biya ta Alhaji Tanko, domin shi bai san darajar ta ba. Ya auri mata da dama ya rabu da su. Kowa garin nan ya mashi shaidar sakin mata. Mafi akasarin 'ya'yan shi ma da ke gidan shi kowace babarsa ba ta gidan ba. Idan shi ba zai iya kashe kuɗi don a nemo lafiyar ta ba, ni zan kashe. Gogo, kawai goyon bayan ki nake nema.
Hakika kai ɗan uwa ne na gari, kuma na ga ƙoƙarinka. Saboda haka ni na miƙa al'amarina ga Allah. Amma zan shiga ciki in ji ta bakin Abu. Idan ta amince, shi kenan. Bari in shiga ciki.
To sai kin fito.
Abu, duk wata dabara ta riga ta ƙare mana. Tun da jajawun sawuna nake ungozoma, ban taɓa ganin bahaguwar naƙuda irin wannan ba. Yaron nan Nura ya je ya siyar da mashin ɗinsa don a kai yarinyar nan asibiti. Ni kuma abin da na ga ya fi kenan.
Haba ta sallah, me yasa zaki biye ma yaron nan? A daina magana asibitin nan dan Allah.
Abu, magana gaskiya, ɗauki ɗiyan nan a kai ta asibiti. Kin san wa Alhaji Tanko ko dan kada ya kashe kuɗi ya ce bai yadda a kai ta asibiti ba. Saboda shi kin dai ga gashi da mako kuma bai san darajar ƴa mace ba. Ita kanta Murja kaddara ce ya sanya ta aure shi.
To yanzu sai a kai ta asibiti bai sani ba.
Ai abin da ya kamata kenan.
To hakan dai ya fi.
To, shi kenan. Mu kai ta ɗin mu gani.
To, bari in je in kira Nura, ya je ya kirawo mota.
Wannan ihu kake yi bayan hari. Ihu kake bayan hari. Bayan sun riga sun ɗauki ɗaya sun tare ta asibiti, kuma me zaka ce?
Amma dai ni na san an cuce ni. Kuma saboda girman Allah, ke ɗin yanzu kina gidan nan a gaban ki a kinkime su. Me isa baki aika a gaya mun ba?
A so kake a ce man minahika? Ba zan ce ba, ba zan aika maka ba. Dan me zan bari a kira ni da sunan minahika?
Au, to shikenan, zan je har asibitin in ƙara su. Hauka ake yi? Ye?
Yo an wannan kake an sai kai zaman ka, ka jira su dawo. Ka amma me ya kai naka je asibiti? Me za ka yau?
Cuta dai an cuce ni.
Ani ina ruwan da wanda ya cuce ka.
A wani ɗakin nake ne yau?
Maza a je a siyo wannan maganin da Allah.
To likita.
Ka takarda in je in kai ma Nura ya je ya siyo maganin, ai shi ya ce ya ji ya gani.
Ina ta sallan take? Ina ta sallan take?
Ga su nan wurin Alhaji, ayi haƙuri. Ayi haƙuri Alhaji.
Ina ta sallan. Amma ke dai ba mutuniyar arziki ba ce ke. Ba mutanen arziki ba ne ku. Ku ɗauko min ita ina a'a a'a a kawo min ita asibiti a kan me? Eh?
Alhaji ya ba za mu kawo ta asibiti. Sai mu bar yarinya haka, barin yarinyar nan cikin wannan halin Alhaji ai zai iya jaza mu rasa rayuwarta.
Saboda ke ce Allah.
Eh, so take hawan jini ya kama ka.
Idan ban tsine miki ba Allah ya tsinan albarka.
Gaskiya ne, daidai da
Dan me za ki ɗauko ku ɗauko min ita? Eh?
Ai Alhaji aikin gama ya gama. Abinda za mu yi mata addu'a Allah ya sauke ta lafiya.
To wallahi sai na ƙara ku.
Ya kamata.
Wallahi sai na ƙara ku.
Ya kamata wallahi.
Da ku da asibitin sai na ƙara ku.
Kwarai kuwa.
Ka san inda kotu take?
Ba ni na kawo ka nan ba?
To kai ni kotu.
To kotun ma na san inda take.
Ko ni kotu sai na ƙara ku. Idan ba sai na ƙara ku ba Allah ya tsina.
Ya kamata, ya kamata wallahi.
Dan iska ne ni?
Ina?
Ye?
Marasa mutunci. Ye?
Allah ya tsine muku albarka.
Amin, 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 amin.
Wallahi Allah ya tsine muku albarka a taƙaice.
Ai yanzu mijin nata bai zo ba.
Ga wani menene? Menene ne mijin? Ni ne mijinta. Ni ne mijinta. Menene? Kawai dai ba mata a kawo ta gurin ku. Ye? Ni ban gaji zuwa asibiti ba.
Yawwa.
Rabona da asibiti tun zamanin Shagari.
Haka aka yi.
Tun 77.
Wallahi haka aka yi.
Lokacin da Shagari ya zo ya buɗe asibitin ƙauyen mu.
Ƙwarai.
Tun daga lokacin. Haka kurin a kawo mata ta wani ƙato ita rinta mata hannu banza a wabi.
Ah to.
Shago.
Malam, wannan wata irin magana kake? In ba a kawo ta asibiti ba yanzu yaushe za a kawo ta? Ka riga ka gama cutar da yarinya yanzu haka ma.
Uwata ce ke sai in kwakwara miki ashar. Wallahi sai in kwakwara miki ashar yanzu yanzu nan.
Kwarai ko iya magana ko.
Uwata.
Salamu alaikum.
Mara mutunci.
Saboda ke ce Allah uwata.
Kai malam lafiya.
Magani.
To.
Nura Allah ya yi maka
Amin. Amin ya Allah.
Duk wannan munafincin wallahi tallahi naka ne. Kai da kai aka kwaso yarinyar nan aka kawo ta, Allah ya tsine ma Nura.
Amin shine gaba gaba.
Wallahi tallahi.
Mara mutunci.
Duk abin da zaka faɗa mana Alhaji Tanko wallahi ba zan damu ba, saboda baka san daraja da mutunci na matarka ba. Ni ko na san daraja da mutunci na kanwata.
Alhaji za ka gaya ma magana?
Na faɗa mashi mana.
Ashe baka da mutunci.
Kai?
To ka ƙara gaya ma Alhaji magana wallahi sai ka riga rana faɗuwa.
Kai ni kake faɗa ma haka?
Na gaya maka.
In a gida ne ka isa ka faɗa
Wallahi
Kai ka isa. Kai din banza kai din wafi.
Wallahi Mara mutunci.
Kai din banza kai din ya gaya maka.
An gaya maka.
Ya gaya maka.
Alhaji Tanko, ina ganin darajar wannan furfurar da ke jikinka wallahi.
Ka daina mun dan.
Wallahi ina ganin darajar ta.
Ka daina.
Ya.
Allah ya tsine ma in ka.
Amin mara mutunci.
Wallahi in ban karya In ban karya ka ba shi shage nake sai in karya ka wallahi.
Shikenan, ka ci gaba.
Subhanallah.
Wallahi sai in karya ka.
Allah ya huci zuciyarka.
Haba.
Haba da Allah.
Ah!
Wannan wani irin abu ne za ku zo nan ku ta mutane hayaniya? Asibiti ce.
Mun yi haniyar. Mun yi haniyar. Dan mara mutunci dan yarinya zai mara shan mutunci.
Ni Alhaji Tanko ina ganin girman ka.
Kai kai.
Wallahi ina ganin girman ka.
Buge ka.
Ya isa da ya isa, ya isa marhaba. Ina mijinta, ina kuma dan uwanta?
Ga mijinta, ni ne na mijinta.
Ni ne dan uwanta.
Me?
Ku zo mu je mu magana.
To.
Da.
Mu je Alhaji. Allah ya huci zuciyarka.
Ka mai da hankalinka. Wallahi dan iska ne ni ba da mutunci.
Wallahi Alhaji Tanko, wallahi Alhaji Tanko ka shiga tetenka.
Na
Wallahi ka shiga tetenka.
Kaga Nura, Nura.
Na karya.
Alhaji da Allah ka bani da shi. Kai Alƙur'an baka isa ba. Allah Ubangiji ya sanya maka ni zaka ce min ba ka zaki ba.
Dan kazagi ne kai mana.
Kai.
Na faɗa dan kazagi ne kai.
Kai.
To.
Kwantar da hankalinka.
Eh.
Ka ƙone daga dan kazagi.
Dan gaba da alfatiya ne.
To.
Shi bai sani ba amma ni na sani shi.
Shi ke.
Asiri na rufa masa.
Ba shi in ya matsa sai a tona asirin.
Aha. Kai kuma dan ubanka ga
Ka zo kana ta wata makirkata.
Ba damuwa. Ai tun da kace dan gaba da Fatiha ne shikenan. Eh ƙwarai kuwa. Gashi.
Da Allah dan ba mu da Allah.
To shikenan ba damuwa.
Baba, wato a sakamakon dogon naƙudan da matarka ta samu, ta ɗan kamu da cutar yoyon fitsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yoyon fitsari likita.
Yoyon fitsari?
Kwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato idan mace ta samu doguwar naƙuda haka, ga kuma yawan durƙushin da take yi, kamata ya a ce lokacin da mace ta fara naƙuda kawai a yi saurin kawo ta asibiti. Da an ɗauki mataki cikin lokaci, da wannan matsalan ba ta faru ba. Baccin kuma wannan yoyon fitsarin da take yi, daɗewan da ta yi a durƙushe ya sa jijiyoyin ƙafafuwanta sun riƙe, wanda kuma idan mace samu irin wannan matsalar yakan kai ga shanyewan ƙafafu.
Yanzu kana son ka ce min shanyewar kafar ta zama gurguwa kenan ita matar tawa?
A wato baba, ba a kai ga wannan matakin ba, amma ana Allah da ya tsare ita kafan bai shanye ba, amma dai sun dan samu matsala.
Ka gani ko? Ka gani ko Allah Tanko? Kana ta faɗa, kana ta faɗa an kawo ta asibiti. Ka ga tsaikon da aka samu, abin da ya haifar a yanzu.
Kaji mahaukaci, kaji mahaukaci. Kai dan baka sani bane, ai duk ku yara ne ku. Ai durƙuso a gurin ya mace dan za ta haihu. Wannan jinkirin naƙudar ko kwana 40 ta yi, ai daɗin imani ne a zuciyarta.
Wani daɗin imani?
Sha, sha, sha.
Waye ya faɗa maka?
Sha, sha.
Waye ya faɗa maka?
Haka kun ɗauko ta, kun kawo ta asibiti, da an bata a gida da bata haihu kula lafiya ba can.
Ta mutu dai.
Shekara nawa ne mata na suke haihuwa gida? Shekara nawa? Tun 77 mata ta bata taɓa zuwa asibiti ba. Sai ku da ƴaƴan turawa.
Kai dai na lura so kake ta mutu. To wallahi wallahi ba za ta mutu ba.
Kai!
Aniyar ka tafi ka, Alhaji Tanko.
Wallahi ka kiyaye Alhaji. In ba haka ba wallahi ni zan maganin ka.
Wallahi zan fyaɗe.
Allah sai ne dalla ka bara.
Wallahi zan Dalla ka bara ka ci gaba da
Dan marasa mutunci.
Ya na ishe ka.
Alhaji, dan Allah ka bani umarni.
Na ishe ka.
Ka ban umarni ya je ƙasa.
In ban karya ka ba Allah ya tsine.
Ka bani umarni ya je ƙasa.
Wallahi
Zo ka karya da Allah. Rabar shi likita. Rabar shi likita. Zo ka karya ni. Ka zo ka karya ni.
Alhaji, dan Allah ka bani umarni ya je ƙasa. Wallahi kana bani umarni ya je ƙasa.
Aikin banza, aikin wofi. Haka kurin babu gaira babu dalili. Kun kwaso yarinya kun cuce ni, ga ita ta samu matsala. Yaron da ta haifa ya mutu. Sai ne ƙarin ku, Allah sai ne ƙarin ku.
Wace irin lalura kuma, Alhaji?
To cutar yoyon fitsari ratatatatata sun zunguro mata cutar yoyon fitsari. Da kun bata a gida da hakan ta faru. Shashashu. Ha?
Alhaji, ai da mun batta a gida, kamar yadda muka rasa abin da ta haifa, haka za mu iya rasa rayuwarta.
A ina aka gaya miki?
Dan Allah ku yi haƙuri. Yana nufin dan ta kamu da wannan cuta ba yana nufin ta shiga garari bane ba, aka mata aiki za ta iya komawa daidai.
Yanzu sista, za mu iya samun
Za ku iya ganta, mun gyara mata jikinta.
Yoyo ganin shirme? Ganin shirme? Bayan ta riga ta yoyo take kamar guga. Ta shasha ita ma da kika san za su zungura miki wani abu sai ka ce a'a. To ga sun zunguro miki. Na fi ganin ki murja, na fi ganin laifin ki. Anya murja, wallahi na fi ganin laifin ki murja. Da lokacin da za su kinkimo ki kika ce a'a a'a Alhaji ya hana, wa ya isa ya ɗauko ki tsallake magana ta. To yanzu gashi sun kawo ki sun an cuce ki a banza a wofi.
Wai Alhaji, wani irin rashin imani ne wannan? Da wanne za ta ji? Da hitina ka koko da wannan abin da Allah ya kawo?
Ke karki mara rashin kunya. Ko malam Jibo bai isa in faɗa ya faɗa ba. Har da zaki ce mun wani wai ba ni ke ce mara imani da kika kinkimo mai rai kika kawo asibiti aka zunguro mata yoyon fitsari.
Wallahi tallahi ba rashin kunya take maka ba Alhaji. Gaskiya ce take gaya maka. Kai ka daina ganin dan kana da kuɗi ka ringa auren mata kana sakin su a wulaƙance. Wallahi ka ji tsoron Allah Alhaji.
To ke bari in gaya miki makiji. Ita ma ɗin wannan ba wai ƙyale ta zan yi ba. Ita ma ba zan zauna da ita tana yoyo ta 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 ba masaka tsinke ba. Ita ma na sake ta saki ɗaya. Ai ba hauka ce ba.
Wallahi ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba, mugu.
Eh, kar ki yafe mun din mana. In ke ce da lahira in na taho ki kulle ƙofa. Muguwa. Ke kika cuta kanki, kika zo aka zunguro miki yoyon fitsari. Haka za ki ta tafiya ra ta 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 ba. Kai bala! Bala!
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma lafiya. To mu tafi.
Na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fici fici da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.